Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kakka bi son zuciyarsu. Wahdharhum, kuma ka yi taka tsantsan da su, an yaftunuka an ba'd ma anzalallahu ilaika, dan kas raba ka da wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya saukar maka. Ka faɗa musu wannan dokar kuma ka yi taka tsantsan. Fa in tawallau, idan suka ba da baya, suka ƙi jin maganar ka ko suka ƙi aiki da ita, fa'alam, ka sani, annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, Allah ya so ne ya kama su da wasu laifuffuka nasu kawai, shi yasa Allah ya hana su yadda da gaskiya da kuma bin gaskiya. Wa inna kathiran minan nasi lafasiquna, mafi yawancin mutane 'yan banza ne. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa haka da kanshi, ya ce mafi yawancin mutane 'yan banza ne. Aya ta 49 cikin Suratul Ma'ida. Ka ji ƙa'ida mai zaman kanta ta farko wadda reshe ce akan waccan ta farkon. Ƙa'ida ta biyu ita ce al'aslu thani wujubu tahakumu li shar'illahi tabaraka wa ta'ala ma'ar ridha wa taslimi li hukumihi. Wannan wurin ku za mu bayani ne dangane da wajabcin kai hukunci ga shari'ar Allah. Duk abin da ya same ka, ka dubi me Allah ya ce. In ka duba hakan kuma, in Allah ya ce din, ka yarda kuma ka karɓi hukuncin shi, ka sallama. Qala ta'ala, Allah ya ce: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ya ce, saurara, ka natsu, ka ji da kyau, ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammad, mutane baki ɗayansu ba su yadda da Allah ba har sai sun kai hukunci zuwa gare ka ga duk abin da ya shiga tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kuma ba za su ji ƙaiƙayi ko zafin zuciya game da komai daga cikin hukunce-hukuncen da kai ba. Wa yusallimu taslima, kuma sai sun sallama cikakkiyar sallamawa. Aya ta 65 cikin Suratun Nisa. Jama'a, kun ji ka'ida ta biyu wadda take wajabta me? Dole ne duk abin da ya samu a koma ga Allah. Al'asulu thalith, ka'ida ta uku, alwa'idu ala man lam yahkum bi shar'illahi tabaraka wa ta'ala, azaba ga duk wanda bai yi aiki da dokar Allah ba. Qala ta'ala, Allah ya ce: wa man lam yahkum bima anzala Allah, wato irin narkon alkawarin da Allah yake nunawa ga wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba. Allah ya ce: wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna, waɗanda ba su hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to kafirai ne su. Aya ta 44 cikin Suratul Ma'ida. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimuna, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to irin waɗannan mutane azzalumai ne su. Aya ta 45 cikin Suratul Ma'ida. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiquna, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to irin waɗannan mutane mutanen banza ne su. Aya ta 47 cikin Suratul Ma'ida. Waɗannan ayoyi guda uku sun faɗi narko, wato mummunan alkawari da shaida mummuna da Allah ya bayar ga duk wanda bai yi aiki da abin da Allah ya saukar ba. Al'aslun rabi, ƙa'ida ta huɗu kuma, alhazaru min mukhalafati amrillahi tabaraka wa ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, tsoratarwa da kuma kwaba game da saɓawa umarnin Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lallai masu saɓawa umarnin Allah sai su yi taka tsantsan don kada wata musiba ta same su, wato kar wata fitina ko kuma musiba ta same su wadda ainihin wato za ta zama azaba mai raɗaɗi. Aya ta 63 cikin Suratun Nur. Al'asulul khamis, ƙa'ida ta biyar, hukumullahi tabaraka wa ta'ala ahsanul ahkam, hukuncin Allah shi yafi na kowa kyau, ko da na wani na da kyau, to na Allah shi yafi. Qala ta'ala, Allah ya ce: afa hukmal jahiliyyati yabghun, yanzu nan ɗanyen hukunci suke nema, hukuncin jahiliya. Wa man ahsanu min Allahi hukma, wane ne yafi Allah kyautata hukunci? Babu. Liqaumin yuqinuna. Wannan magana haka take ga mutanen da suka yadda, suka sakankance cewa Allah shi yafi, don haka hukuncin shi shi yafi. Wannan ita ce aya ta 50 cikin Suratul Ma'ida. Al-aslu sadis, ƙa'ida ta shida, alwahayu ruhun wa nurun.
Shi wahayi rai ne, sannan haske ne. Qala ta'ala, Allah ya ce: wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka muka yi maka wahayin rai ko rayuwa ko ni'ima daga cikin ainihin al'amarinmu. Ma kunta tadri mal kitabu. A lokacin da muka yi maka wannan wahayin wanda zai raya ka a matsayin rai, baka san littafin Allah ba, walal imanu, baka da labari game da imani, walakin ja'alnahu nuran. Sai dai wannan wahayin wanda muka sa shi, shi matsayin rai yake, sai kuma muka mai da shi haske. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, da shi muke shiryar da wanda muka so daga cikin bayinmu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai dai kana shiryawa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Aya ta 52 cikin Suratu Shura. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan ƙa'idoji guda nawa? Guda shida. Waɗannan ƙa'idojin guda shida, in kuka lura da kyau, ba su buƙatar wani dogon sharhi. Shi yasa na bi su ɗaiɗaiɗaiɗai kamar yadda malamin ya kawo su, kuma a bisa ƙa'idar shi nima, wadda ita ce ƙa'idar nan lazimta, ita ce taƙaitawa. Wajabcin hukunci da dokar Allah, dole ne a aiki da dokar Allah. Na biyu, ana cikin aiki da dokar Allah ɗin sai wata matsala ta faru, bai halatta a kai wannan matsala zuwa ga kowa ba sai ga Allah ɗin. Na uku, wanda duk ya kangare ya ƙi hukunci da abin da Allah ya saukar, to ko dai ya zan kafiri ne, ko ya zan azzalumi ne, ko ya zan fasiki ne. Da gwargwadon yadda ayoyin suka karkasa, da gwargwadon yadda al'amarin ya kasance mishi, haka zai kasance. Za mu zo mu ji abin da manyan malamai za su ce. Sannan ana tsoratar da kai, ya kai musulmi, ana kuma kwaɓarka, kakka sake ka saba wa al'amarin Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Ƙa'ida ta biyar ita ce, ko da a duniyan nan akwai wani hukunci mai kyau wanda ake ga ya dace, zai maganin kaza, zai maganin kaza, to na Allah shi ya fi kyau. Sannan na biyar, ka sani da cewa shari'ar Allah, dokar Allah, matsayin rai take ga gangar jiki. To haka ƙasa matacciya ce, shari'a ita ce rai. Idan ba shari'a, ƙasa ta mutu. Allah ya kiyaye. Alƙa'idatu thaniya, ƙa'ida ta biyu: wuqu'ul mar'i fi shay'in min al mukaffirat la yalzamu minhu kufruhu. Ga wata ƙa'ida wadda tana da muhimmanci ɗalibai su natsu su ji ta. Afkawar da mutum musulmi zai yi a cikin wani abu daga cikin ayyuka ko aƙidoji ko maganganu na kafirci baya lazimta cewa shi ɗin ya zama kafiri. Musulmi ne asalin shi, sai faɗi wata kalma ta kafirci. Musulmi ne asalin shi, sai ya ƙudurce wata aƙida ta kafirci. Musulmi ne asalin shi, sai wani aiki na kafirci. Kafin a kafirta shi akwai ƙa'idoji tukuna waɗanda sai an lazimce su sannan za a kafirta shi. An fahimci wannan da kyau? Mewa wani mamaki na haɗa hadda ƙudurcewa, hadda furtawa, hadda aikatawa. Kai haƙuri, za ka ji bayani insha Allah. Malam ya ce wa zalika, abin da ya sa na faɗi wannan magana, anna takfir al-mu'ayyan mashrutun bi iqamati al-hujjati alayhi. Kafirta mutum guda, ka ce wane kafiri ne, wannan kalma ta kafirci kafin ta haushi tana da sharaɗi. Daga cikin sharuɗa sai an tsayar mai da hujja. A je a zaunar da shi, a tattauna da shi, a fahimtar da shi halin da ya shiga ciki na aƙida ko magana ko aiki, da kuma matsayin wannan halin, da kuma matsayin musulunci game da wannan halin. A kuma bi shi ta hanyar nasiha, ba ta hanyar farmaki ba, ba kuma ta hanyar wa'azi ba. Ma'anar wa'azi shine a zo a kafa wa'azi kusa da gidan shi, a sa lasifika ta kalli cikin gidan shi. Ma'ana wannan farmaki aka kawo. A irin yadda Annabi Nuhu yake bi da uslubin nan shine a je a same shi a bayyana, daga kai sai shi. Sannan in abu ya gagara shine za a zo a fasa jama'a, a fasa magana ga jama'a. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah a cikin littafin Fatawa, mujalladi na 12, shafi na 466, ya ce: walaysa li ahadin, ba daidai ba ne ga wani, an yukaffira ahadan minal muslimina wa in akhta. Ko da wani musulmi ya yi kuskure, ba daidai ba ne ka kafirta shi, wa ghalata, ko kuma in yi abin da ba daidai ba, hatta tuqama alaihi hujja, har sai an tsaida hujja akan shi, wa tubayyana lahu mahajja, kuma sai an nuna mai hanyar da take daidai, Wa man sabata islamuhu bi yaqinin lam yazul zalika anhu bi shakki. Duk mutumin da ya tabbata cewa wannan mutumin musulmi ne, to babu yadda za a yi ta hanyar shakka a gusar mishi da wannan ainihin musulunci. Malam, kar ku raba yanzu fa, da Allah ku yi haƙuri kawai. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Ya tabbata wani musulmi ne ko? To ba daidai ba ne kuma ta hanyar shakka ko tantama ko zargi a ce ai kuma za a fitar da shi. Bal la yazulu illa ba'da iqamatil hujja wa izalati shubha, intaha. Ba za a ainihin wato gusar mai da wannan imani da ake da yaƙinin shi ba sai bayan an tsaye da hujja a kan shi, sai bayan an kawan mai da duk abubuwan da suke.